Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 78 da izinin Allah. Kuma niyya da manufa a koyaushe shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya wadda ta zo da taken gwamnati a tafin hannu, gwamnati a kan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gane, ba wanda ya gani, ba wanda ya fahimta, lalle dukkan mutanen jihar Katsina duk mun gani, duk mun gane, duk mun fahimta, duk mun hankalta, duk mun ɗauki hannu, kuma duk mun shiga cikin nadama. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 78 za ta ba ku labari salo na bakwai na yadda sakataren gwamnati Mustapha Inuwa, kafi gwamna, kafi mataimakin gwamna, salo na bakwai da yake amfani da shi wajen yin sama da faɗi da zalunci da satar dukiyar da ya kamata a yi amfani da ita don a kare rayukan mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Amma kafin nan ga godiya ta musamman. Ranar Litinin da ta wuce na karɓi bakuncin mutane da ƙungiyoyi daga Safana. Akwai wakilan 'yar ƙwarya, 'yar Jigawa, Kibiya, Yatuda da kuma Alhaji unguwar Alhaji Yaroji. Daga Runka mun anshi bakuncin wakilan 'yar Santa, Kunkuna, Bayan Dutse, Tashar Kaɗanya da Sulluɓawa. Daga Ɗan Musa mun karɓi wakilcin mutane daga Ɗan Dire ta biyu, Kaigar Malamai, da Ɗan Geza, da Leletu, da Goburawa, da Farwa, da Ɗan Tudu, da Mai Rabon Tuwo. Wa'annan ƙungiyoyi sun zo Litinin, Talata da Alhamis. Muna fatan Allah ya bar zumunci, kuma muna godiya ga Allah da ya maida ku gidajenku lafiya. Kuma muna fata ku yi ta addu'a, ku haɗa kawunanku, ku zauna lafiya, amma ku sa ido ga wa'anda ke cutar ku suna zaluntar ku tun daga ward ward har zuwa ƙasa baki ɗaya, har zuwa Najeriya baki ɗaya. Duk wanda kuka san ya zalunce ku, ya cuce ku, ya kashe muku asibitoci, ya kashe muku makarantu, ya kashe muku hanyoyi, ya hana ku taki, ya hana ku magani, ya hana ku zaman lafiya, kada kowane ne komi irin maganarsa ya zo ya ƙare muku alƙawari. Ƙarya ne, ba a cizon mumini sau biyu a cikin rami ɗaya. To ga salo daga cikin salon da Mustapha ke amfani da shi ya saci kuɗin tsaro shine kawai ya durmiya hannunsa ya ce ya ba da kyautar kuɗi. Kaman ranar 10 ga watan 2 shekara ta 2016, kawai sai rubuta mai girma gwamna. Mai girma gwamna, AIG na 'yan sanda Zone 1 ya zo Katsina, ina roƙo ka bani miliyan 50 in bashi a matsayin tukwici.
Mai girma gwamna ya ce, Mustapha, na baka miliyan 50. AIG na zone 1, watan 10, kwana 10 ga watan 2 2016, kowane ne AIG, na san shi, ban san in kira sunansa. Mustapha Inuwa ya anshi miliyan 50 da sunanka, ka bi ba'asi. Ga takardar da ya anshi kuɗi nan, zan haska ta tare da muryar nan. Ranar 14 ga watan 6 sai ya ce, mai girma shugaban, mai girma gwamna, mai riƙon kujerar IG, wannan IG ne yanzu kafin a yi confirming ɗin shi, da kuma Burtai sun kawo ziyara garin nan. Ina so ka ban miliyan 50, miliyan 35 in ba su tukwici. Mai girma gwamna ya ce, na baka miliyan 35. Takardar da aka ba Mustapha kuɗin nan, ita ma ga ta zan haska muku tare da muryar nan, zan shimfiɗa ta. Sannan ranar 17 ga watan 2 2016, Mustapha ya rubuta mai girma gwamna cewa yana son ya baya kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina a wannan lokacin miliyan 10 a matsayin taimako, yana da matsala. Gwamna ya ce a ba wannan kwamishinan wannan lokaci miliyan 10. Na san wannan kwamishinan ya yi ritaya yanzu, kuma na yi magana da shi. Ya ce billahi lazi la ilaha illallah, ƙarya Mustapha ke yi, bai ba shi kuɗi ba. Wannan takardar ita ma zan haska muku gata inda aka ba Mustapha kuɗi. Sannan ranar 1 ga watan 2 2017 sai ya ce wai 'yan sandan zone 1 daga Kano dai, 'yan sandan zone 1 ba a san adadinsu ba, sun zo yawo Katsina. Yana buƙatar mai girma gwamna ya bashi miliyan 50 ya sallame su tukwici. Mai girma gwamna ya ce a ba Mustapha miliyan 50, kuma an bashi. Ga takardar da aka saka mashi kuɗi nan a madadin 'yan sandan zone 1 delegation kawai sun zo Katsina. Ya ce ya anshi miliyan 50 ya ba su. Sannan ranar 24 ga watan 7 sai ya ce akwai 'yan sandan da suke cikin garin Katsina sun yi wani aiki na a zo a gani, bai faɗi wani aiki ba ne ba, saboda haka don nuna godiyar shi a ba shi miliyan 20 da dubu 841 ya ba su. Gwamna ya ce a bashi, kuma an bashi kuɗin nan, ga alamomin an bashi kuɗi nan za ku gani a rubuce. Ranar 9 ga watan 10 shekara ta 2017 sai ce yana son a bashi miliyan 20 da dubu 466. Me yake so ya da su? Wai yana so ya ba jami'an tsaron garin Katsina kawai su zaga ƙasa a cikin garin Katsina a gan su riƙe da bindigogi ko mutane su shiga taitayinsu. Gwamna ya ce a baka, a bashi. An ba Mustapha wannan kuɗi, ga takarda nan. Ranar 12 ga watan 6 2018 sai ya ce don Allah yana so a bashi miliyan 98 don ya baiwa SSS, DSS, ya ba 'yan sanda, sannan ya bai wa civil defense, sannan da Road safety. Wai zai ba su wani abin da zai nuna musu cewa gwamnati tana godiya. Gwamnati ya ce a bashi miliyan 98 a madadin DSS, a madadin police, a madadin paramilitary. Sannan ranar 9 ga watan 5 2018 sai ya ce, mai girma gwamna, ina son ka bani miliyan 105. Gwamna ya ce a baka miliyan 500, Mustapha, me za ka yi da su? Ya ce 'yan sanda da ke cikin garin Katsina, officers na garin Katsina, Katsina Command, yana so ya masu wani hasahi. Aka ce a bashi miliyan 105. Kun gansu nan, wallahi wannan samfur ne, suna da yawa, ba sa ɗoruwa da wannan muryar. Amma abinda Mustapha ya karɓa a madadin zai yi kyauta, ko kyauta ga ƙungiyar Izala, ko kyauta ga ƙungiyar CAN, Ko kyauta ga 'yan sanda, ko kyauta a sojoji, ko kyauta a battalion commander, ko kyauta a kwamishinonin 'yan sanda, ko kyauta a IG, ko kyauta a chief of army staff, ko kyauta a civil defense, ko kyauta a prison service, ko kyauta a Road safety. Wallahi tallahi sun kai biliyan 3 da miliyan 600. Za ku gansa ɗaya bayan ɗaya. Wannan soman taɓi ne, sample ne na ɗauko muku. Zan sa muku sample duk ina da sauran. Na biyu, kawai sai a farka Mustapha ya ce wai a bashi kuɗin tsaro zai ba da kyauta. Bari ku ji. Ran 2 ga watan 4, 2016, kawai sai Mustapha ya rubuta mai girma gwamna cewa jami'an tsaro na ƙasashen waje, bai faɗi ko'ina ba, jami'an tsaro na ƙasashen waje sun zo Katsina sun kawo ziyara. Ina buƙata ka ban miliyan 56 in sallame su. Jami'an tsaro wace ƙasa ce bai faɗa ba. Gwamna ya ba da izini kuma aka saka Mustapha da wa'annan kuɗi miliyan 56. Kai da yau a cikin garin Katsina, billahi azum babu wata mota ta ɗan sanda wanda za ka buga ma mai ka ce isauri in aiki ki Kaduna. Babu wannan motar. Babu wannan motar. Sai mun zo wajen kuɗaɗen da Mustapha ya ansa da sayan kuɗin motocin 'yan sanda a Katsina da kuɗin gyaran motocin 'yan sanda Katsina sun kai biliyan 6 da ya karɓa. Billahi azum sun kai biliyan 6 da ya karɓa cikin shekara 5 da sunan ya sai ma 'yan sanda motoci na Katsina, ko ya sai ma sojojin 35 Battalion motoci na Katsina, ko ya gyara motocin 'yan sanda, ko ya gyara motocin DSS, ko ya gyara motocin sojoji. Ya anshi kuɗi cikin biliyan 6, za ku ji nan gaba. Saboda haka ya ce a bashi biliyan 56 zai baiwa jami'an tsaron wata ƙasa, kuma an bashi, kuma ga alamu an bashi nan, shi ma za ku gani. Ranar 21 ga watan 7, 21 ga watan 7, 2018, sai ce mai girma gwamna, jami'an tsaro na Nijar sun kawo mana ziyara, ka bani miliyan 155 in ba su tukwici, appreciation, godiya. Yaba kyauta aka ce tukwici. Gwamna ya ce a baka miliyan 155. An ba Mustapha miliyan 155 da sunan jami'an tsaron Niger Republic sun kawo ziyara kawai Katsina ta kwana ɗaya. To ina tsammanin da suka dawo 2019 sun mai laifi. Kila ba su sara mashi ba. Kila kuma cikin wancan kuɗin in ya ba su ba su sallame shi ba. Saboda haka da suka sake dawowa 26 ga watan 7, 2019 da ta wuce, sai Mustapha ya ce mai girma gwamna, ina son ka ban miliyan 58 zan bai wa jami'an tsaron nan na Nijar da suka zo mana ziyara shekara 2 da ya wuce sun ƙara dawowa. Wancan farko miliyan 155 ya karɓa. Wannan ina ganin sun mai laifi ne, ko kuma sun same shi ya tashi da hannun hagu. Mai girma gwamna ce a bashi miliyan 58 kuma an bashi. Wa'annan guda biyu na Nijar da ya karɓa, Allah ya taimake ni, wani daga cikin gidan gwamnatin jihar Katsina ya kawo mana hoto bidiyo guda biyu na ziyarar farko da ziyara ta biyu. Ina da wani aboki shaƙiƙi a Niger Republic, attajiri, sai na aika mai da bidiyo. Kamar sati 3 da ya wuce ya maido man da bidiyo ɗin nan da hotunan duk jami'an da suka zo, duk an tsame hotunansu, an sa man sunayensu, an sa mani matsayinsu, rank ɗinsu. Dukkansu ɗaya ne kaɗai ya sa ya mani ya mutu. Cikin waɗanda suka zo 10 ziyarar farko, ɗaya ya mutu. Waɗanda suka zo wannan ziyara ta kwanan nan, Su 12 duk suna nan da rai. An fito man da sunayensu da hotunansu da kagansu kasan su ne, da rank ɗinsu da kuma ma'aikatar da suke ta tsaro. Kuma ya ce mani rada duk ake son a tabbatar da signatures, tunda ka ce sakataren gwamnati ya ce suna sa hannu, to sun ce ya ce zan aiko maka da ID card ɗinsu kowanensu, a kwatanta signature ɗin ID card ɗinsu da signature takardar da ke hannun Mustapha in akwai ta. Na uku, sai kawai a farka sai Mustapha ya ce, mai girma gwamna, ina son in haɗa 'yan sanda da DSS da sojoji da civil defense su ba ta ya a cikin garin Katsina, su je ƙofar ƙaura, ƙofar sauri, ƙofar marusa, ƙofar durɓi, su je rafin daɗi, su je 'yan sili, su je bakin kasuwa, su je marnar kadako, su je marnar gangare, su je 'yan sili, su je lantarkin Malam Mudi, su je duk unguwan nan daban-daban don a ga cewa kai ashe akwai jami'an tsaro. Shi aka ce ma nuna ƙarfi a zahiri, show of force. Kawai sai Mustapha rubuta ma mai girma gwamna 24 ga watan biyu 2016, mai girma gwamna, don Allah ina so ka bani kuɗi miliyan 88,556,560, saboda ina son 'yan sanda da sojoji ta paramilitary su ba ta ya a cikin garin Katsina, a gane cewa lalle shirye muke, muna da kayan faɗa, muna da jaruman jami'an tsaro. Gwamna ya ce a bashi, ga takarda aka ba Mustapha, za ku ganta, show of force by police, army and paramilitary. 27 ga watan biyu 2017 sai ƙara tambaye the same amount, wannan kuɗin miliyan 88,560, 27 ga watan biyu. Me zai show of force by police, army, DSS. Wancan ya ce police, army and paramilitary, wannan kuma ya ce police, army da DSS. Ranar 17 ga watan biyu 2018, jama'a, wannan 27 ga watan biyu ya anshi miliyan 88,560. Cikin wannan watan, a shaida ma kafin nan 17 ga watan biyu ya karɓi miliyan 102 na show of force, shi ma dai na batayawa a garin Katsina. 17 ga watan biyu ya karɓi miliyan 2 da 5, zai bai wa jami'an tsaro za su bataya su yawo a cikin garin Katsina. 27 ga watan biyu, bayan kwana 10, shine ya anshi miliyan 88,560. Idan aka buga cikin wata ɗaya ya anshi miliyan 300 da sunan kawai wai zai ba jami'an tsaron DSS da police da army kawai don su ba ta ya a garin Katsina, kawai su zaga suna cewa wai akwai mayaƙa masu makamai. Ranar 27 ga watan biyu 2019 sai ya ƙara rubuta, mai girma gwamna, ina son miliyan 220 zan baiwa IG na 'yan sanda, saboda 'yan sanda su ba ta ya da su da sojojin saman Najeriya su zagaya su ba ta ya su nuna mutanen jihar Katsina, garin Katsina, cewa akwai makamai, akwai kuma mayaƙa na sojoji da 'yan sanda. Mai girma gwamna ya ce a ba Mustapha miliyan 220, kuma an ba shi miliyan 220 don a baiwa sojoji da 'yan sanda su ba ta ya garin Katsina. Sannan wannan shekarar 25 ga watan biyu 2020 Mustapha ya sake rubutawa, ya ce yana buƙatar miliyan 192. Me za a yi? Nuna ƙarfi ƙarƙashin IG Puff Adder project na IG zai ba IG miliyan 192 saboda wannan program na IG a zaga 'yan sanda su zaga garin Katsina gaba ɗaya, ƙoƙuwar Katsina, su nuna cewa akwai ƙarfin 'yan sanda.
Aka ba shi wannan kuɗi. Ga sunan wallahi. Mustapha ya karɓe su da sunan SSS, DSS, da sunan IG, da sunan Air Force, da sunan sojojin da ke aiki a jihar Katsina, cewa ya ba su ne don su zaga cikin garin Katsina su tsora mutane. Daɗin abun, Mustapha da kansa ya ce duk kuɗin da ya ba da na tsaro sai an sanya hannu.
Ina so mu fahimci wani abu ɗaya bisa ga ɗabi'a muka da mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi, ko a shi matsayin shi da tallafi, ko a matsayin inda yake wakilta, wallahi sai ya sa hannu.
Kowa zai ba, kowa zai karɓa, sai ya sa masa hannu. In kuka tara kuɗaɗen nan, wallahi kuɗaɗen nan akwai tashin hankali a cikin wa'annan kuɗaɗen Mustapha ya karɓa. Ku duba takardun nan, kowace takarda tana ɗauke da adadin kuɗi. Ku tara ku ga abin da Mustapha ya karɓa a irin wannan salon guda uku. Kuma na gaya muku, wallahi dukkansu samfari ne, ba complete ba ne ba, dukkansu samfari ne. Tsawon lokaci zai kawo daga ƙarshe ku ta tarawa ku ga wannan magana ta Mahadi Mustapha cikin salo 24 na sata da yaudara da cuta da sama da faɗi da kuɗin tsaro, wallahi ya anshi fiye da biliyan 60. Yasa nake cewa na daina ba mai girma gwamna yayana Dallatin Katsina, Right Honorable His Excellency Aminu Bello Masari, na daina ba shi uzuri akan kuɗaɗen nan. Ko dai ya san da maganan nan ana raba abin da aka sata da shi, ko kuma bai sani ba, Allah ya zare mashi lakka bai iya yin magana, ko kuma ya sani an riga an riƙe mashi jijiyoyin wuya ba abin da zai iya yi, ko kuma akwai abin da ya sani wanda mu ba sani ba. Allah ka sanar da mu. Amma wannan zaluncin ya kai ƙarshe. Ba a taɓa zalunci irin wannan a tarihin Najeriya ba. Shi yasa wajibi ne, ina fata Allah ya bani tsawon rai, wannan littafi nawa wanda na riga na fara rubutawa, zalunci da cutar da aka yi ma Katsinawa guda 326 daga shekara ta 2015 watan 6 zuwa shekara ta 2020 watan 5. In ta kama zan faɗaɗa in har ƙarshen wannan shekarar. Insha Allahu wannan littafi zai ba ku cikakken labarin wace irin cuta aka yi, suwa suka yi cutan nan, wani ma'aikatu ne aka yi cutan nan, kuɗaɗe nawa ne aka sata a sanadiyar cutan nan, suwa suka cutu a sanadiyar wannan cuta. Sannan mu ba da mafita, mu ba da recommendation na matakan da ya kamata a ɗauka. Sannan insha Allahu za mu raba littafin nan kyauta guda uku, kowane ɗakin karatun ko university ko polytechnic ko college of education ko advanced legal, anywhere, duk inda ke da makaranta ta karatu sai mun raba su. Sannan duk secondary school da ke Katsina wadda ke boarding, wadda ke da library, za a raba. Sannan cikin sauƙi, in baka iya karantawa, za mu sa shi a cloud, za mu sa shi a Facebook, za mu sa shi a YouTube, kowa ya karanta, har wa'anda aka ba haifa ba, in an haife su sun girma za su karanta ashe an taɓa yin wani ƙarni wanda aka sace dukiyar iyayenmu gaba ɗaya, aka sa iyayenmu cikin talauci, aka firgita 'yan uwanmu, aka karkashe su, aka kore su daga gidajensu, aka sace su, suka sai da gonakinsu, suka biya diyya, aka talauta su, kuma aka hana su yin magana a ƙarƙashin gwamnati wadda ta yi ikirarin ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma gwamnatin ce ta zo ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Wa iyaz billah.
Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da